To fa, batun juyin mulki a ƙasar Najeriya na shirin tabbatuwa, domin babu shakka tun lokacin da Bola Ahmed Tinubu, wato shugaban ƙasar Najeriya, ya fara shiga rigimar da ke tsakanin ƙasar Nijar da kuma sojojin ECOWAS, wanda hakan ya sa ministocinsa sun fara juya masa baya a kan ƙudurinsa, wanda hakan wasu suke ganin cewa babu shakka akwai dalilin ƙishin-ƙishin na juya mulkin wato Bola Ahmed Tinubu, wanda shi ma ake shirin mai da shi zuwa mulkin soja. Wanda babu shakka ka san cewa wasu suna ganin cewa abu mai wuya ne a Najeriya a yi juyin mulki, domin idan ka duba a yadda siyasar Najeriya take tafiya ba irin siyasar ƙasar Nijar ba ce, kuma babu shakka idan ka duba cewa girman ƙasar Najeriya da kuma girman ƙasar Nijar ba kala ɗaya ba ne, wanda wasu taka suke ganin cewa babu shakka Bola Ahmed Tinubu ba zai taɓa bari a yi mai juyin mulki ba, domin babu shakka wasu suna ganin cewa yadda aka yi wa Muhammad Bazoum juyin mulki, to fa babu shakka shi ma idan aka so za a iya mai juyin mulki a wannan ƙasa ta Najeriya. Wanda babu shakka ka san cewa shugaban ƙasar wato Bola Ahmed Tinubu ya so tallafawa sojojin ECOWAS domin yaƙar wato ƙasar Nijar, wanda babu shakka kuma bai samu nasara daga wato ministocinsa sun ba shi gudunmawa domin ya tallafa masu ba. Wanda babu shakka hakan ne ya sa ƙasar wato ta Nijar ta yanke dukkan wata alaƙar da take tsakaninta da Najeriya, domin akan abin da shugaban ƙasar Najeriya ya yi wato Bola Ahmed Tinubu, wanda babu shakka ya bayyana a baya da zai tallafa wa sojojin ECOWAS domin yaƙar maƙociyar ƙasar tashi wato Nijar. Gyara zama mai sauraro domin ka ji abin da muke tafe da shi. Amma kafin sannan muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta ya mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe. Wanda babu shakka ƙasar Najeriya ta ɗau ɗumi a kan wannan batu na juyin mulki da ake shirin yi su ma a ƙasar ta Najeriya, wanda wasu suke ganin hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin babu shakka idan ka duba cewa ƙasar Najeriya wato shugabanninta ba za su taɓa bari a yi juyin mulki a maida wato mulkin ya koma mulkin soja ba. Domin babu shakka wasu suna ganin cewa idan haka ta kasance, to fa babu shakka akwai abubuwa da za a samu matsala a wannan ƙasa wato ta Najeriya. Wanda kuma mai sauraro, a nan muka kawo ma ƙarshen wannan rahoto. Amma muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi-ɗuminsu. Sannan kada ka manta kai mana liking a ƙasan bidiyon nan namu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka a koda yaushe.